فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. صدق الله العظيم.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Wannan babban malami namu wanda zai ba mu ainihin nasiha tsakanin ainihin yanzu zuwa zuwan fitowan imamu shine Malam Ibrahim Muhammad Duguri, shugaban majalisar malamai ta FCT Abuja, kuma shine wakilin malam, wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya, wanda yake kuma gabatar mana da tafsiri a wannan masallaci. Yana ba mu wannan tafsiri a wannan wata mai albarka. Ana fara tafsirin nan ƙarfe 9 saura kwata, kuma ana tashi ƙarfe 10 saura kwata. Don haka muna fata musulmai za su taimaka ma kawunansu wajen zuwa a saurari wannan alkhairi mai yawa wanda Malam yake karantar da mu. A karamakallahu, muna maka addu'a Allah lankwamta maka alkhairi, ka karantar da mu, kuma Allah buɗe mana zukatanmu wajen fahimtar abin da za a karantar da mu. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya wanda ya nufe mu da haɗuwa da ‘yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, ranar da take da daraja, take da muhimmanci ga rayuwar al'umma gaba ɗaya, kuma ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci kakanmu Annabi Adam a ciki, kuma ya shigar da shi aljanna a ranar Juma'a, sannan kuma ya karɓi tubansa a ranar Juma'a, sannan kuma ya saukar da shi duniya a ranar Juma'a, sannan kuma alkiyama wadda kowa zai halarci tashi ko yinin alkiyama za ta kasance ne ranar Juma'a. Kuma a ranar Juma'an nan akwai wata sa'a ko wani lokaci wadda aka keɓe musamman cewa duk wanda ya yi ibada ko ya yi addu'a a cikinta a daidai wannan lokaci ya dace, to shi kam ya dace kenan har abada, domin ba za a mayar masa da abin da ya roƙa ba, za a biya masa buƙatarsa. Duka ana samu ne a ranar Juma'a. Sannan har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu da yawaita yi masa salati a ranar Juma'a. Kuma wanda ya samu dama ya karanci Suratul Kafi a ranar Juma'a, duk suna daga cikin abubuwan da ake kwadaitar da mu. Muna fata Allah ka ba mu nasara da kuma albarka a wannan rana mai albarka. To kuma sai aka dace ranar ta haɗu ran Juma'a ce, kuma gashi a cikin watan Ramadan. To kaga alkhairi kan alkhairi, amma fa ga wanda ya alkhairi din. Domin wani shi ba musulmi ba ne ba ma, kuma ba wani abun da zai yi. Wani kuma musulmin ne shagalalle, ya riga ya shagala daga barin duk abin da zai sa ya samu yadda Allah, shi ma ya shantake, duniya ta kwashe shi. Allah ka tsare mu. To ƴan uwa musulmi, abin da nake son ƙara jawo hankalinmu a nan shine wato ƙarin sanin darajar da Allah ya mana a waɗannan kwanaki na watannin Ramadana ko na watan Ramadana. Mun sani cewa azumin watan Ramadana farilla ne ga wanda yake musulmi kuma lafiyayye, baligi, mai hankali kuma mazauni. To in mutum ya haɗa waɗannan sharuɗa, azumin ya zama wajibi a gare shi. Sannan kuma akwai abubuwan da ake buƙata, duk da dai ka bar ci, ka bar sha, ka bar duk wani abun da zai same ka na sha'awa tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyyar yin ibada, ma'ana kana azumi kenan. To har yanzu kuma akwai abubuwan da ake kwadaitar da mu a matsayinmu na masu azumi mu rinka aikatawa don mu ƙara gwaɓin ladanmu a wajen Allah mahaliccinmu. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai abin da ya shafi ciyarwa. Ciyarwa a nan, idan Allah ya hore maka abinci wadda ka ci ko za ka ci kuma ka ciyar da iyalanka wanda su ne wajibinsu ya zama dole a kanka, ma'ana iyayenka wajibi ne ka ciyar da su abinci matuƙar ba su da shi, kai ko suna da shi ma in kai ɗan kirki ne dole ka taimaka musu, ka ƙara musu ƙarfi. Sannan wanda ya zama wajibi a gare ka su ne iyalanka, ma'ana matanka na aure da 'ya'yanka. Wannan ciyar da su wajibi ne, duk da dai akwai saɓanin cewa idan yaro ya kai matsayin balaga to wannan bai zama wajibi ba, matuƙar yana da yadda zai yi cewa mahaifinsa ya ciyar da shi. To amma duka dai suna ƙarƙashin iyali. Hakanan kuma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ‘yan uwa ne na jini na zumunta, to don neman lada ya zama wajibi ka taimaka musu. Hakanan waɗanda suke maƙwabta ne, ba ‘yan uwanka ba ne na dangi na zumunci, amma maƙwabtaka ta haɗa ka da su, tana yiwa ga gidanku ga gidansu, ko kuma ga shagonka ga shagonsu a kasuwa, ko ga gonarka ga gonarsu. To duk waɗannan ko sun roƙe ka ko ba su roƙe ka ba, wato ma'ana ko sun ce a taimaka mana ko ba su ce a taimaka mana ba, to akwai haƙƙi na maƙwabtaka da ya kamata ya zama wajibi ga wanda Allah ya hore mishi ya taimaka wa maƙwabcinsa. Sannan har yanzu akwai waɗanda suke marayu, wadda in ba ku mance ba rana ita yau an yi launching don neman tallafa ma waɗannan bayan Allah marayun nan. To babu shakka ciyar da maraya wani abu ne wanda yake bayan ciyarwa ɗin da taimaka masa da duk abin da za ka yi ka faranta masa rai, to abu ne wanda yake da muhimmanci. Sa'an nan ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa wato ciyar wannan ba wai sai mun tara kuɗi da yawa ba. Akwai wadda misali ya ga wani lokacin da aka zo buɗe baki, Kafin a sha ruwa, shi ko ba a gaya masa da ganin wane ya san cewa wannan wanen wallahi yana da buƙata a taimaka masa. To in kana da hali, ko da kunu ne da za ka saya masa na ₦10 ko ₦20, wallahi ka bashi ya sha da azumin nan, ka ciyar da mai azumi. Ko da tsagin kankana ne ko lemo guda ɗaya, kai ko dabino, kai ko da ma rabin dabinon ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu nemi tsari daga wuta daga me, ko da da tsagin dabino ne. To kai sai ka ɗauki tsagin ka bayar, ko ka ɗauki guda ɗaya ka bayar, ko guda biyu, ko guda uku, ko abin da ya sawwaka, kaga ka ciyar da mai azumi. Sannan daga cikin ladan da zaka samu, yadda kai kake ji a jikinka yau ka ji wuyar azumi, ka kai azumin nan, Allah ya cika maka ladanka. To haka za a sake ɗaukan wani ladan kuma kamar ka yi azumi guda biyu an baka, saboda wanda ka ciyar a cikin azumi. To me kake zato ga wanda ya ciyar da mutane biyu a cikin azumi? Kaga in ka haɗa da azuminsa yana da ladan azumi uku. In ka ciyar da mutum huɗu ne, in biyar ka ciyar, in 10 ka ciyar, in 20 ka ciyar, in ma guda nawa ka ciyar, to haka za a haɗa musu, wato za a haɗa maka adadin yawan mutanen da ka ciyar masu azumi suka yi buɗe baki da abin da ka saya musu, ka ba su tsakani da Allah, to za a baka kowanne ladansa na azumi. Shi kuma ba wai an tauye masa wani abu daga cikin ladan ba ne. Shin ladan nan nawaye ne? Ba na Allah ba ne? Wake da ladan yake bayarwa? Allah. Dan haka ba sai ma ka tsaya garin damun kanka cewa ah to tunda an bani ladansa shi bai da lada kenan. A'a, mai ladan ne ya ce ya baka lada misalin yadda shi yayi azumi, shine Allah kenan. To saboda haka ƴan uwa musulmi, kada mu zamo muna ƙwauro a rayuwarmu. Duk mutumin da yake ciyarwa, duk mutumin da yake taimakawa, duk mutumin da yake tallafawa, ba wai kawai ga baƙo ba ko ga bare ba, hatta ga iyalin shi, Allah Maɗaukakin sarki yana buɗa masa ƙofofin alkhairi. Ku duba ƴan uwa musulmi, daga cikin sirrin ciyarwa, bari ku ji. Daga cikin sirrin ciyarwa, duk wanda ka ɗauki abinci ka bashi, to kai Allah ba zai hana ka abin da zaka ci ba. Waɗanda ke ƙarƙashinka, sakamakon abin nan da ka yi, su ma sai Allah ya biyo da arzikinsu ta hannunka, tunda kai ne jagoran gida, kowa ya samu ya ci ya wadata a wannan gida ɗin. Idan kana shakka, ga misali, wata rana magidaci wanda yake da mace ɗaya ko fiye da ɗaya, yake da 'ya'ya da yawa ko kuma abin da ya sawaka a ƙarƙashinsa, zai wayi gari bai da ko sisi, kuma gashi gidan ba abinci, kuma baya tsammanin cewa akwai wani alkawari da suka yi da wani ko kuma wani haƙƙinsa da ya makale a wani guri zai fito a yau. To amma domin Allah ya saka masa a ƙarƙashin waɗanda yake ciyarwa ɗin na yake ɗauke da ɗawainiyarsu a gidansa, za ka iske sai ya fita ya karaɗe gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, bai samu abin da zai zo gidan da shi ba. Sai yana dabda lokacin zuwa gida, hankali ya tashi, kuma ga gidan ba komai. Sai kaga Allah ya masa wani babban buɗi, sai ya rasa ta ina wannan buɗin ya taso. To akwai sirri guda biyu a nan. Sirri na farko shine, a cikin iyalanka tana yiwa ɗan auta ko ‘yar autan gidanku, ɗan ƙaramin yaro ko ‘yar ƙaramar yarinya a gidan, Allah ya ga cewa kai ne shugaban gida, don haka bari ya biyo da rabon wannan yarinyar ‘yar ƙarama jaririya ko wannan yaron ɗan ƙarami jariri na gida. Saboda haka rabonsa sai Allah ya ɗauka ya danƙa a hannunka, kai uba, kai mai gida, albarkacinsu kowa sai ya wadata. Na farko kenan. Na biyu, tana yiwuwa ka taɓa ciyar da wani wadda ka mamance da kayi wannan abin, ko ka taɓa taimakon wani, ko ka taɓa yin wani aikin alkhairi. Yau ga ranar sakayya, ba fa a lahira ba, a duniya, buƙata ta kama ka, babu yadda za a yi ka samu wani abu, ka buga gabas da yamma duk babu. To daga cikin ajiyar da aka yi maka a taskar Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan ɓintuna maka wani abu ɗan ƙanƙani, sai ka ga ranar gaba ɗaya kowa yana walwala a gidan, an ci an sha, har ma an yi guzuri a cikin aljihu. Me ya kawo wannan? Shine lokacin da ake da buƙatar kaciyar kaciyar da kai nazari ka kalli mutane suna da buƙatar ka taimaka musu, ba su tambaye ka ba, ka ɗauka ka ba su. To wannan shine kai ma Allah yake saka maka.
Kuma wannan ba magana ce da ka ba. Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana mutanen kirki waɗanda suke neman aljanna, aikin da suke kenan. Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To Allah Maɗaukakin sarki sai ya gwada mana yadda mutane suke bi, hanyoyin da suke bi su samu rahamar Allah. Kuma rahamar in Allah ya sa mutum ya dace da ita, za ta fara yi masa tasiri tun a duniya. Allah ya ce wa sari'u ko kuma sari'u ila magfiratin min rabbikum. Igogoriyo, ma'ana ku yi gaugawan neman wata irin aljanna daga Ubangijinku, wacce ita wannan aljanna faɗinta ka ardus samawati wal ard, kamar faɗin sama da ƙasa ne, wadda za a ba mutum guda ɗaya kawai. Uiddat lil muttaqin, wacce alladina su ne waɗannan da yunfiquna suke ciyarwa, ma'ana suke bayarwa, suke taimakawa, fis sarra'i wad dharra'i, a cikin sauƙi da kuma cikin tsanani. Lokacin da ake da buƙata aka kira cewa ku zo ku taimaka, suna taimakawa. Lokacin da ma ake da walwala, da sun gano cewa wannan yana da buƙata, ba sai ya tambaye su ba, suna taimaka masa. Su ne mutanen kirki masu jin tsoron Allah kenan. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza, kuma waɗanda suke kame fushinsu. Shi ɗabi'arsa tunda aljanna ce, duk lokacin da ya tashi ciyar taimakawa domin Allah fi sabilillahi, baya tuna cewa aiwa ne mun taɓa yar gaba da shi, ko kuma mun taɓa samun matsala da shi, zan haka gashi yau ni ma zan gwada masa cewa ni ne, tunda ya ja da ni a baya, yau gashi ya shiga cikin talauci, ni kuma ina da shi, ina da abin da ya kamata. Wai shi fa ba a ja da shi, duk wanda ya masa kankara zai masa na rodi, ba ma na itace ba. Allah ya sawaƙe. To kai Allah ya barka, ya barka da numfashinka. Na'am. Na'am.
Yanzu Allah more mun zan taimaka wa mutane.
Haka.
Kowanne ke taimako.
Haka.
Kuma talaka ne.
Haka.
Kuma hanyar mu ɗaya.
Haka.
Sai ba ji abin.
Ina ka cire wannan abun a zuciyarka. Cire wannan abun da taimaka mishi don Allah shine cikar imani. Saboda me? Shine cikan tsoron Allah. Don aljannar an ce o iddal lil muttaqina, an yi tattalinta ne ga masu tsoron Allah. Sai aka faɗi sifofin masu tsoron Allah, sai kaga cewa ga dama ta samu da zaka iya wulaƙanta wani, sai ka ce kai da Allah, ai komai mai wucewa ne, na yafe masa, na bashi. Ka shiga cikin masu tsoron Allah. Allah ka samu daga cikin su. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina anin nas. Kuma masu yafewa mutane. Shi baya kula da, wato ma'ana baya kula da mutane a cikin zuciyarsa. Duk abin da aka yi, in dai ko da misali saɓani ne, tunda mu 'yan adam ne, tana yiwa mu saba da junanmu, to in saɓanin ya taso aka yi shi, to magana ta wuce. Kun ga 'yan uwa musulmi, wallahi kullum zaka ji sifar Allah gafurur rahim, ko ba haka ba? Mai gafara, mai jin kai, tawwabur rahim, mai karɓan tuba, mai jin kai, mai yafiya. Sifar waye wannan? Sifar Allah. Duk wani sifa na tausayi da duk wata sifa ta cewa Allah mai bayarwa ne, Allah mai azurtawa ne, Allah mai yalwatawa ne, Allah mai yafiya ne, Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne, waɗannan su ne sifofin Allah dawwamammu. Tsananin azaba ne, to wani abu aka yi, wani abu ne ya taso, amma ba wai wannan sifar ba, azaba ba sifa ce ta Allah da'ima ba, sifa ce ta Allah arida, ma'ana sai wani abu ya bijiro kafin Allah. Allah mai jin kai ne, Allah mai yafiya ne, Allah mai haƙuri ne, Allah mai ba da lafiya ne, Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne, har ka ƙure baka iya ƙure rahama da kuma yadda Allah ya sifantu da ainihin sifa wacce take ake da buƙatar irinta. Saboda haka idan ka zamo kai ma wal afina anin nas, mai yafiya wa mutane, to babu shakka ka sifantu da ɗaya daga cikin sifofin da Allah yake so a sifantu da shi don sifarsa ce. A ƙarƙashin wannan, wata rana wani mutum wanda yake da wadata yana yawan ba da bashi, sai a ɗauke shi kamar wawa. Kuma aka ce abubuwan da yake aikatawa ma na rayuwa ba abubuwa ne waɗanda suke masu kyau ba. Amma Allah ya hore masa dukiyar da idan aka zo zai tara sakatarorinsa wanda suke rubuta cewa an ba ma wane bashi, an ba wa wane bashi, kuma an yi da su lokaci kaza za su biya bashin nan. To idan aka zo sai a ce to yau alkawarin su wane, sai a ce to su waye suka biya? A'a, wane ya biya, wane ya kawo, wane ya kawo, wane da wane da wane da wane ba su kawo bashin su ba, ba su biya bashi ba. Me yasa ba su kawo ba? Ai sun kawo uzuri ba su da shi. Yace kai da Allah a goge sunan su, an yafe musu. Shi ɗabi'arsa kenan. Ko kuma a zo a ce mishi a matsayin shi na mai hali wanda yake tare da 'yan fadansa, a kawo suka da gulma. Ka san babu inda ake kawo gulma kamar guraren manyan mutane ko masu hali. Saboda haka a kawo sukan wannan a ce ai wane ya zage ka, ai kaza kaza kaza, ya zage ne, to shikenan ba damuwa, na yafe masa. Shi ɗabi'arsa kenan. To wata rana sai ya mutu. Da ya mutu ya koma ga Allah, sai masu magana suna ta magana cewa haba wane, ai shikenan dama an huta, ba abin da zai hana samu shiga wuta in ba mutuwa ba. Ku dubi abin da yake yi fa. To sai aka ba da labari cewa a gaya wa al'ummar wannan mutum da ya rayu a cikinsu cewa Allah ya gafarta masa kuma yana gidan aljanna. Me dalili? Saboda yafiya da haƙuri da taimakawa sifar waye? Sifar Allah. To saboda haka ya sifantu da sifar da Allah yake so irin tasa, don haka shi ne mai asalin sifa ɗin, don haka ya gwada masa shi ne fiyayyen mai yafiya, shi ne fiyayyen mai haƙuri, shi ne fiyayyen mai bayarwa. Saboda haka kenan kun ga 'yan uwa musulmi, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Duk yadda aka yi maka ba daidai ba, ka daure, kai mutum ne, ka daure, kai bawan alkhairi a gare shi. Allah ka nufe mu da yafiya. Bayan wannan 'yan uwa musulmi, ya ce waɗannan mutane da suke neman aljanna aka faɗi siffofinsu, wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai ya ce wallazina idza fa'alu
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To bari mu ji wata kuma sifa daga cikin sifofin mutanen kirki waɗanda insha Allahu muna kawo waɗannan ne don mu yi koyi, musamman a cikin azumin nan, musamman a ranar juma'an nan, musamman a cikin kwanakin da suka rage mana na watan Ramadana. Allah ka datar da mu. Sai Allah ya ce wallazina, su ne waɗannan da kuma har yanzu idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha. Idan suka aikata abin da yake Allah baya so, Allah baya son laifi, Allah baya son sabo, Allah baya son duk wani laifi, shirka ne, zina ne, shan giya ne, ƙarya ne, sata ne, luwaɗi ne da makamantansu. To idan a matsayinsu na 'yan adam wadda shaidan ya rinjaye su suka aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka manya-manya, kuma da suka aikata laifin watakila fisga ce ta shaidan, watakila kuma dama sun dulmuya cikin laifin suna ta aikatawa, ko ba su ji wa'azi ba, ko kuma wa'azin da bai tasiri ba, ko da sun ji shi, sai suka tsaya suka yi tsokaci, suka yi tunani, suka gano cewa lallai in aka mutu fa za a koma ga Allah, kuma duk wanda ya mutu ba akan hanyar Allah ba zai gamu da fushin Allah. Sai suka yi wannan tunani, ko kuma suka zalunci kawunansu wajen cutar da abokan zamansu, ko rashin kyautatawa abokan zamansu, ko kuma dai wani hali na daban wanda yake ba mai kyau ba. Zakarullaha, sai suka tuna Allah, suka ce kai, gaskiya yanzu fa ya kamata duk abin da muke aikatawa mara kyan nan ya kamata mu tuba mu daina, domin rayuwar nan kawo wa kansu wa'azi wanda ya dace su tuna Allah.
Zakarullaha fastaghfiru lidhunubihim, sai su rinka neman gafaran zunubansu. Ya Allah, mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Ya Allah, abubuwan da muka aikata, Allah ka san mun aikata laifi, ba mai gafartawa zunubai sai kai, Allah ka tausaya mana, Allah ka gafarta mana. Kullun aikin su kenan. Wa man yakfur dhunuba illa Allah, kuma suke gane cewa ai ba wani mai gafartawa zunubi face Allah. Duk abin da kai ba mai gafarta maka sai Allah, kuma tsakanin bawa da Allah ba a shiga tsakani. Da haka duk abin da suka aikata ba sai sun zo suna gaya wa mutane ai da ni mai kaza ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Bar wannan. Yi niyya a zuciyarka ba za ka sake aikatawa ba. Koma ga Allah kai istighfari, wallahi sai ka tashi baka da ko miskala zaratin na zunubi a tare da kai. Allah shine mai gafara. Matukar kana raye baka fita cikin hayyacinka ba, kana sanin abin da kake yi, wallahi in ka tuba Allah zai karɓi tubanka insha Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka nufe mu da tuba, kuma tuba na gaskiya. To wannan ne Allah yake karɓa. Saboda haka fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mutanen kirki idan suka gano laifinsu da abin da suke aikatawa, ya saba da kaza laifi ne, kullun shi ya saba, yana ganin kamar ma ba zai iya bari ba. To mutanen kirki walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan aikin da suke na laifi alhali sun san laifi ne. Ya zama izgili kenan kuma ai. Yau kayi kace gobe zaka daina, goban ka daina kace a ai akwai sauran lokaci ba yanzu zaka mutu ba. Wa ya gaya ma? Wa ake shawara da shi kafin ya mutu? Wa ya san lokacin da zai mutu? Ai babu. Saboda haka duk wanda ya san yana laifi to kar ya doge akan laifin daga bayan ya gano cewa abin da yake aikatawa laifi ne. Su ne mutanen kirki. Duk wanda ya gano abin da yake aikatawa laifi ne, ba sai ya gaya ma ko matarka kaka gaya mata, tunda wa Allah kake laifin kuma shi yake son ka tuba, kuma kai tuban domin sa, wallahi sai ya gafarta maka ba tare da ka sani ba. Saboda haka Allah shi ke gafarta zunubai, walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sai Allah ya ci gaba da cewa ulaika
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
To duk waɗancan abubuwa da muka ambata a baya, ‘yan uwa musulmi, neman aljanna mai girman daraja fiye da faɗin sama da ƙasa ga mutum guda, da kame fushi, da yafiya, da ciyarwa, da yin tuba zuwa ga Allah, da rashin dogewa akan laifi, duk gaba ɗaya wanda yake aikata su ga sakamakonsa. Sai Allah ya ce mana waɗannan mutane su ne masu dacewa da ula'ika jaza'uhum, waɗannan mutane sakamakonsu
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم
magfiratun min rabbihim, gafara ce daga wajen ubangijinsu. Allah ya yafe musu. Ba wai kawai an ce an gafarta muku ba, watakila ba ku san matsayinku ba a lahira. Sai Allah ce wa jannatin, da wata aljanna min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. In aka shiga ciki ba za a yi shekara triliyon biliyon dubu miliyan kaza ba ne, babu lokaci. Khalidina fiha, suna makaddara zama ne a cikinta har abada, babu lokacin fita. Allah ce wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ainihin wato sakamakon masu aiki. Wani irin aiki? Aikin da muka ambata a baya, neman gafara, istighfari, ciyarwa, taimakawa, yafiya, haƙuri da kuma rashin dogewa akan laifi. Wanda duk yayi wannan to sakamakonsa kenan. Allah ka ba mu wannan sakamako. To kun ga ƴan uwa musulmi, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu musulmi mu gode wa Allah. Wallahi wanda ba addinin musulunci yake ba bai san matsayinsa ba. Karka yadda a cusa maka wata aƙida cewa to ai dukanmu a duniya lalube muke a cikin duhu, sai dai kai ne mai lalube, amma muka mun san inda muka nufa. Wallahi duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya cika akanta alama kana min al'amali, akan abin da yake aikatawa, da halal janna. An gama. Kamar yadda na faɗi cewa Allah ya mana baiwa, waɗannan wa'azuzzuka da ake ciratowa daga ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓu, kuna tsammani a cikin musulmin kowa ne yake jin su? Wani yana son ya ji bai da lokaci, Wani yana son ya ji bayi da mai yi masa, wani kuma yana so ya ji amma an hana shi ji. To kai da kake ji, baiwa ce Allah ya maka. Wallahi in mun tashi lissafawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لظلوم كفار. إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce in kuka tashi ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, ku ce Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, wallahi ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba. Sai dai shi mutum kullum mai yawan zalunci ne kuma mai ƙaryatawa. Allah ka raba mu da wannan. To baiwa in muka duba Allah ya yi mana. Na farko tukunna, Allah ya yi mu mutane ba dabbobi ba. Don Allah, dabbobi suna da rai ko ba su da rai? Dabbobi suna ci ko ba sa ci? Suna jima'i ko ba sa yi? Suna bacci ko ba sa yi? Amma da mu da su akwai bambanci da irin cin abincinmu da nasu. In ka ce kai sarkin cin nama ne, to akwai dabbar ma da gaba ɗaya ba ta cin komai sai nama ai. Amma naman da kake ci haka take ci? Kai fa sai an yanka, kuma naman na halal sai zaka ci. Sai dabbar halal, sai an yanka da sunan Allah, sai an gyara maka shi, sannan ka ci shi. In ma an sa wani abun da baka jin daɗi kana ganewa, ba za ka ci wannan ba. Amma dabbar da take cin nama shine abincinta, ita sai ta yi gudu da ƙarfin tsiya ta kama da wanda aka hana ci da wanda ma ba a hana ba, kowanne haɗawa take ta ci abinta. Kuma da fatan da kashin da jinin duk haɗawa take ta ci. Kaga kai sai aka yi maka bambanci da su. Wannan baiwa ce ko ba baiwa ba? Allah ya maka baiwa da hankali. Yau in kana gadaran kyau ne ko sifa ko kuma ƙuruciya, za ka samu akwai wanda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka kyan halitta, ya fi ka komai da komai, amma sai Allah ya zare masa hankali, mahaukaci ne shi. Kai da Allah ya barka da hankalinka, ba za ka gode masa ba? Ba baiwa bace wannan? Wallahi baiwa ce, mu gode wa Allah. Allah, muna ƙara godiya a gare ka. Sa'an nan Allah ya barka da lafiyarka don ka ji daɗin bautata masa. Wani Allah ya haɗa masa duk abin da ɗan adam yake da buƙata a duniya, amma Allah ya hana shi lafiya. Yana kwance, yana cikin gaibuba, wato koma. Sai an kai wani lokaci da an ga ya fara motsi da idonsa, yana kiftawa yana buɗewa, za ce a alhamdulillah, wani sauƙi ya fara samuwa. Amma kai ko baka da sisi, zaka iya tafiya daga nan zuwa Gire a ƙafa. Ba za ka gode wa Allah ba? Wallahi mu gode wa Allah. Sa'an nan kuma abin da zai baka mamaki, wani zaka iske halittarsa ba babbar halitta ba ce, ma'ana ba wai ƙato ne ƙaƙƙarfa ba, amma sai Allah ya masa wata irin baiwa. Baiwar ita ce sana'ar sama ba wata mai ƙarfi ba ce, bai wuce ƙananan sana'o'in da ake yi ba, ko wankin takalmi ko yankan farce da sauransu. Amma da Allah ya sanya albarka a cikin wannan sana'ar, ya buɗa masa, yana da mata biyu ko mata uku, wani ma yana da mata huɗu, wani yana da 'ya'ya 10. Amma duk waɗannan matan da waɗannan 'ya'yan jira suke lokaci yayi ya kawo kafin su ci. Allah kuma baya hana shi. Don Allah, wannan baiwa ce ko ba baiwa ba? Sannan akwai wanda ko rantsuwa na san na yi ba zan yi kafara ba, ka shiga kasuwan Jimetan nan yanzu haka, zaka samu wani ƙaƙƙarfa ne, amma billahi lazi baya iya ciyar da kansa sau uku a rana. Gashe na aikin ƙarfi, ga ƙarfin, watakila sai ya je gidan ɗan uwa ko aboki ko amini an ɗan sa masa abin da zai ci yau. Babu wannan? Akwai. To saboda haka baiwar da Allah ya mana ba sa kidayuwa, ƴan uwa musulmi. Alhamdulillah, ga liman ya zo. Allah ka ba mu ikon taimakawa da ciyarwa da yafiya tsakaninmu da junanmu da kuma neman yarda Allah, musamman a cikin wannan wata. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a yanta. Ya Allah, ka datar da mu da daren Lailatul Qadari, ka karɓi ibadunmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.